Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 19. Kar ka yi min rashin kunya, Abdulkadir, Anta Talatu ta yi magana ranta a ɓace. Saboda na nemi ki bani hujja kan dalilin da ya sa rashin mutunci ne kwanan da muka yi a otal. Miƙewa Anta Talatu ta daga zaman da take a bakin gado tana faɗin, Allah ya shirya ya ba da zaman lafiya. Abdulkadir ya amsa ta da amin. Ya matsa mata ta raba shi don ta wuce. Kafin ta fita ya ɗora da, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya mayar da ku gida lafiya. Bata amsa shi ba ta fice daga ɗakin, ya mayar da ƙofa ya kulle a bayanta. Ya mayar da hankalin shi kan Wahida da take ta faman hawaye. Kuka baya damun shi sam, ya sha zane Zahara ya zauna ya jira ta gama kukanta su yi magana. Kuka mara dalili ne baya so, amma wannan da Wahida take har ƙasan zuciyar shi yake jin shi. Bana so Wahida, bana son kuka mara dalili. Kallon shi ta yi, wasu hawaye na ƙara zubo mata. Tsoro take ji ka Anta Talatu ta faɗa mami ta yi mata wani abu. Mami za ta yi mata faɗa ta sani. Kar ta faɗa ma mami. Dariya Abdulkadir yana girgiza mata kai, baki da hankali ke kam. Ya ƙarasa magana na kama hannun ƙofar. Bari in yi sallama da Sama. Kai ta ɗaga mishi tana sa hannu ta goge fuskarta. Yana fita ta ƙarasa gefen gadon ta zauna. Har lokacin hankalinta ya ƙi kwanciya, ko kaɗan ba ta son tashin hankali. Mun dawo ainihin labari. Kwankwasa ƙofar da ta ji an yi katse mata tunanin da take. Sallama Hauwa ta yi wa Wahida, ta amsa cikin sanyin murya. Turo ƙofar ta tana faɗin, na ɗauka kin yi bacci, Yasar na son magana da ki. Kai Wahida ta girgiza mata, ta dafa gadon ta miƙe. Juyawa Hauwa ta bi bayanta, a bakin ƙofar ta sami Yasar ɗin a tsaye. Wahida, yanzu anta ta kira ni, ta ce za a mayar da ke asibiti ashe. Numfashi Wahida ta sauke. Dan Allah Hamma ku banni da asibitin nan, hutawa suke so in yi kuma zan huta. Kallon da Yasar yake, a yanayin da yake ganin ta baya so ya takura mata, amma kuma lafiyar tana da muhimmanci. Da gaske zan huta, Allah kuwa, idan na ji bana jin daɗi sosai sai mu koma. Ta yi magana cikin son tabbatar mishi. A hankali ya jinjina mata kai. Dan Allah ko ya yake jiki magana mu koma. Na san ba shiri kuke da Abdulkadir a yanzu ba, amma zai kashe ni idan wani abu ya same ki ƙarƙashin kulawata. Murmushin ƙarfin hali tai, ta ma rasa abin da za ta ce mishi. Allah ya sauƙaƙa, ya yi magana cikin sanyin murya, ta amsa shi da amin. Tukuna ta juya ta shiga ɗakin tana turo ƙofar. Kana ta buɗe da sauri tana faɗin, Hamma wayata tana can sai kayan su Ikram. Kai ya sare jinjina mata, ta sake mayar da ƙofar ta rufe. Shi kuma hanyar da za ta fita da shi daga gidan ya nufa yana ce ma Hauwa, bari in dawo ba daɗewa zan yi ba. Cike da damuwa take kallon shi, baka ci abinci ba har yanzu. Murmushi ya mata, zan ci da na dawo, ki cike dai. Kai ta girgiza mishi, ni dai zan jira ka kakka daɗe. Numfashi ya sauke na jinjina mata kai ya wuce. Har wajen motar shi ya karasa ya shiga ya nufi gidan Abdulkadir. A harabar gidan ya fakin ɗin motar shi, ba tare da ya fito daga ciki ba ya kira wayar Abdulkadir ɗin, ya faɗa mishi yana cikin gidan. Ko mintuna 5 ba a ba sai ga Abdulkadir ɗin ya fito. Da murmushi a fuskar shi yake takawa zuwa wajen motar dan a zaton shi Wahida ya sare dawo mishi da ita. Ya sani dama a jikin shi yake ji Wahida ba za ta iya kwana wani waje yana gari ba. Bata taɓa ba, ba kuma za ta fara ba yau. Yana ƙarasawa wajen mota ya kama murfin bayan yana kikkine buɗewa. Kasancewa gilasan baƙaƙe ne baka ganin waye a ciki daga waje. Ƙasar gilashin gefen shi ya sarye ya zuro kanshi yana faɗin, kamar da hankali ka karya min murfin mota Abdulkadir. Sakin ƙofar yana motsawa sitin Yasar ɗin. Tana ina? Cike da rashin fahimta Yasar ya ce, ita wa? Dakuna mishi fuska Abdulkadir yi, yanayin da ya sa Yasar ɗin jan ƙaramin tsaki. Mallam ka wuce ka ɗauko min kayanta da na yara. Sai wayarta ta ce tana nan in haɗo mata da su. Lokaci ɗaya murnar da Abdulkadir yake ta ɓace, wani tukukin ɓacin rai na maye gurbin. Ga yunwar da ke cin shi na ƙara taimakawa wajen rura mishi ɓacin ran. Ka ce mata ta zo ta ɗiba da kanta. Buɗe motar Yasar ya fito, shi ma nashi ran yake ji a ɓace. Kalle ni, ya faɗi na ɗorawa da, ka kalle ni dan ubanka, na yi maka kama da abokin wasanka? Ko na maka kama da ɗan aiki? Kar ka ƙara ɓata min rai fiye da yadda yake a ɓaci. Juyawa Abdulkadir yana nufa hanyar gida, Yasar ba zai ƙara ɓata mishi rai ba. Wahida ta gama haɗa mishi zafi. Bun bayan shi Yasar ɗin ya tsaya a cikin falo. Daidai fitowar Nuriya da wando ne a jikinta ko cinyoyi bai rufe ba, tana faɗin masoyi. Da sauri ta yi baya babu shiri ganin Yasar ɗin. Abdulkadir ko inda take ma bai kalla bai wuce hanyar da za ta kai shi ɗakin baccin Wahida ɗin. Bata ma yi tunanin sako a baya ta dawo ta gaishe da Yasar ɗin ba. Ta san ya tsane ta kamar sauran ƴan uwan Abdulkadir ɗin. Gara ƙannen shi suna gaishe da ita ciki ciki. Amma kowace irin gaisuwa ta mai Yasar ɗin yakan amsa ta ne da sanninki. Ya mayar da gidan sama da ta ƙasa ya haɗe. Yanzu ɗin maganinta ya ƙara ɓata mishi rai. Ko lokacin da take ƙawance da Wahida bata yi mishi ba sam. Yakan so ko yaya ne dinga mata fara'a saboda Abdulkadir ɗin, amma ya kasa. Ya kai mintuna 10 tsaye a wajen kafin Abdulkadir ɗin ya fito da wata 'yar jaka da kaya a ciki. Kan kujera ya ajiye ya ɗora mishi wayar Wahida da caja a kai, ya juya ba tare da ya ce komai ba. Shi ma ɗauka ya fice daga gidan. Bangaren Nuriya inda ya bar tashi wayar ya nufa, ya ɗauka ya riƙe tukunna ya samu waje ya zauna akan kujera. Kirga mintunan da yake tunanin za su kai Yasar ɗin gida yake. Gara ya kai ma Wahida wayar, sai ya kira ta ko zai samu ta faɗa mishi dalilin da yasa take son tarwatsa mishi zaman lafiya haka. Nuriya ce ta fito daga bedroom ɗinta don ta ji motsin shi, ta sanya Yasar ya tafi. Kan kujerar ta ƙarasa ta zauna ta jingina jikinta da shi. Hannun shi ya zagaya ya riƙo ta, sauƙi yake nema ko ya yake. So yake ta ɗauke mishi hankali daga tunanin da yake dan baya so. Gefen fuskar ta ya sumbata ta sake narke mishi. Jikina na mun ciwo. Muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, me kika yi? Sake kwanciya ta yi a jikin shi, hanyar da za ta guje ma yin girki take nema. Me za mu ci da daddare ko mu sha tea?
Tun kafin ta karasa kalmar tiɗin yake girgiza mata kai, ana zaune lafiya ba zai sha shayi ya kwanta ba. Yunwar da yake ji ma tafi ƙarfin shayi. Wani abu dai ba shayi ba. Shagobe fuska tana sauke murya ta cike da kisa. Kamar me, ka zaɓi wani abu mai sauƙi. Dakuna fuska Abdulkadir yanayin na mishi bakunta. Shi fa san bai sa faɗa abin da zai ci ba, dafa Wahida take ta kawo mishi. Ki dafa komai ma, ni ban saba zaɓar abinci ba. Ko me kika bani zan ci amma ban da shayi. Numfashi ta ja tana saukewa. Ko mu fita mu ci a waje. Kallon da yana kankance mata idanuwan shi, saboda me? Ya buƙata yana jiran jin dalilin da zai sa su fita waje su ci abinci. Haka kawai tunani watsa shi wa shegaran aurensu da Wahida. Me zaki ci in siyo mana? Ya buƙata bayan tafiyarsa anti. Yana kallon yadda ta dakuna mishi fuska tana tambaye shi. Muna da abinci a kicin, me yasa zaka siyo? Ka faɗi ya dan daga mata, sai an dafa, ya amsa a taƙaice. Na sani amma akwai. Kai ya girgiza, amarya ba ta girki. Murmushi ta yi mishi ta miƙe ta nufi kicin din. Tare suka ta buɗe buɗen abubuwa a kicin din har ta gama ɗauko wanda take buƙata. Da wani gari da ya gani kamar yaji, sai dai ya fi yaji ja, ta ga ta jiƙa a ruwa. Sai tumatir na leda. Makaroni ta yi musu jalof da sauran kajin da aka kawo musu. Da su anti ba su cinye ba suka saka mata a fridge. Sosai ya ci abincin dan ya mishi daɗi. Masoyi, Nuriya ta faɗi tana riƙo hannun shi. Ganin yayi shiru kamar yana tunani. Ki soya mana ko dankali sai ki mana sauce. Ya faɗi da wani nisantaccen yanayi a muryar shi. Ranta ta ji ya ɓaci saboda zaman fiye da dankalin da za ta yi. Banda dankali fa, sai dai in siyowa za ka yi. Kai ya girgiza mata, baya jin fita sam. Ki duba kicin ɗin Wahida tana da shi. Miƙewa ta tana nufar ɓangaren Wahida ɗin da tunanin yaushe za ta dawo gida. Don ita ba za ta iya wannan bautar ba sam sam. Rabanta da wani girki hatta manta. Gashi ta kula da Abdulkadir ɗin na da mugun cin abinci. Kuma tana tabbacin Wahida ce ta lalata shi da haka. Kwando ta samu ta kwashi dankalin take tunanin zai ishe su ta koma na ta ɓangaren. Ta wuce Abdulkadir zaune inda ta same shi. Wayar Wahida ya kira a kashe. Hakan ya sa shi ajiye tashi yana jiran shi a jagule. Masoyi, ba za ka zo ka taya ni ba, da yawa fa dankalin. Nuriya ta faɗi daga bakin ƙofar kicin ɗin kamar za ta fashe da kuka. Gashi bata iya saka fila ba, dole sai dai da wuka. Ban iya firewa ba ni kam, ya magana da iya gaskiyar shi. Yakan damu Wahida da zai taya ta aiki in tana yi, amma banda magi bata bashi komai. Sau ɗaya ta bashi yankan albasa, yajin da ya cika mishi ido ya sa har ya yanke hannu, bata ƙara ba. Da yayi magana za ta ce ya rufa mata asiri, kafin a zo a kama ta ta ba soja aiki ya yanke hannu. Sai dai yakan miƙo mata cokali ko kwano. Jin Nuriya bata ƙara mishi magana ba ya sa shi zamewa ya kwanta kan kujerar. Ya ɗora hannun shi saman goshin shi yana limshe idanuwan shi. Bai fi mintuna 5 bai buɗe idanuwan shi, sai dai me? Yanda tunanin Wahida ya addabe shi da rufe idanuwan shi hakan ma da ya buɗe su. Tashi zaune yi. Tunani bakon abu ne a tare da shi, babu abin da ya isa ya saka shi tunani haka. Wahida ta sani ba zai iya kwana bai san matsayar matsalarsa ba. Wayar shi ya ɗauka ya wuce ya ɗauko mukullin mota tukunna ya dawo yana faɗin. Nuriya, bari in dubo Wahida zan yi sallah a hanya. Kai ta ɗaga mishi da ya saka shi dakuna mata fuska. Babu shiri ta ce, Tam a dawo lafiya, ka yi mata sannu. Nashi kan ya jinjina mata, ita bata isa ta yi mishi ba. Tana kuma lura da Wahida na amsa shi da kai baya ce mata komai. Amma ranar farko da ta kwatanta magana ya yi mata. Da ta gwada yi mishi shiru ma sai da ya sauke mata masifar shi har kuka ta yi ranar. Akwai abubuwa da yawa da take lura Wahida kawai take yin su yana ɗauka. Hakan kuma na matuƙar ƙona ƙasar ranta. Kamar yadda ya faɗa, a hanya ya tsaya ya sallar magariba sannan ya ƙarasa gidan Yassar. Ya gwada kiran Wahida bai samu ba. Hakan ya sa shi shiga gidan kai tsaye haɗi da yin sallama. Hauwa ta amsa mishi suka gaisa. Abdulkadir ya ɗora da Wahida fa. Dan jim ta yi na minti 1, bata san me yake faruwa ba. Ba kuma ta san shiga koma menene. Idan akwai abin da zama da Yassar ya koya mata bai wuce kin shiga abin da babu ruwanta a ciki ba. Don haka ta nuna mishi hanyar ɗakin da Wahida ɗin take ciki. Ta ci gaba da hidimar da take ta fito musu da abincin dare. Sauri Abdulkadir yake yana gode wa Allah da bai ga Yassar ba, dan zai iya cewa ba zai ga Wahida ɗin ba. Ɗakin ya tura ko sallama bai bai mai ya rufe. Tsaye ganta ta goye Ikram tana jijjiga ta, kallon mamaki take mishi. Dan ta ɗauka ma Fajar ne shigo mata ɗaki babu sallama haka. Juyowa ta yi mishi faɗa ta ga Abdulkadir a tsaye. Lumshe idanuwanta ta buɗe su akan shi. Tana jiran soyayya da takan ji ta taso mata a duk lokacin da zai bayyana a gabanta, amma shiru babu abin da take ji banda san ƙara yin nisa da shi. Wahida ya kira muryar shi na fitowa a karye da ganin nisan da ta yi mishi cikin idanuwanta, duk da tana tsaye a gaban shi. Ba zan iya bacci ba ban san me yake so da ni ba. Murmushi tai, kallon ta yake, da gaske murmushi tai. Shi kam ko kaɗan bai ga abin nishaɗi a yanayin da suke ciki ba. Da wani yare kake so in faɗa maka? Na maka da Hausa, maka da Turanci ko da Larabci. Su kaɗai na san kana fahimta. Saki na nake so ka yi sadauki. Ka faɗa min idan akwai abu mai wahala a cikin gane hakan. Tabbas ranar ta zo mishi da abubuwan mamaki. Wahida yake kallo yana son ganin ko da gaske matar shi ce a gaban shi? Da gaske Wahida shi ce da kumriya ba ta taɓa daga mishi ba? Balle ta tsaya idanuwan da cikin nashi tana gaya mishi magana irin haka? Ji yake kamar an watsa mishi ruwan sanyi an kunna mishi AC. Jikin shi ba la'asar kawai ba, har isha'i yayi makararriya. Wahida ya iya furtawa yana kallanta. Ganin ta ki sauke idanuwanta kuma ba ta da alama amsa shi ya sa shi faɗin. Ni ne fa Wahida, ni ne. Kai ta jinjina, na ganka ai, ka ga na nuna alamar ba kai ba ne? Wannan karin dariyar takeici mai sauti ta kubuce mishi. Yaushe kika koyi rashin kunya? Magana da ya zaton cikin kanshi yayi ta fito fili. Sautin murya shi na dukan kunnen shi da wani yanayi. Ka faɗu ta ɗan ɗaga mishi. Zama da madaukin kanwa. Wahida ta faɗi gami da zama gefen gadon. Me yake nufi? Cewar Abdulkadir cikin ɓacin rai. Kallon shi dai wannan karan tana ganin yadda yake gab da birkice mata. Karka ta san min da yarinya sadauki.
Ba zan iya hayaniya ba, dan Allah in ba takarda ta zaka bani ba ka fita. Sanda ka shirya bani ka san inda nake. Kai kawai iya jinjinawa ya juya ya buɗe ƙofar ya fice daga ɗakin. A falo ya sami Yasar da alama lokacin ya shigo. Abdulkadir ya kira cike da mamaki. Ko inda yake Abdulkadir bai kalla ba, hanyar da za ta fitar da shi daga ɗakin kawai yake nema, saboda yana jin yadda wani agogo yake harbawa a cikin kanshi. Yana mishi kashedin saura kiris ya cika. Baya so lokacin da kuma me ya ɗibar mishi ya cika a cikin mutane, kar a samu matsala. Rabon da ran shi ya ɓaci irin haka har ya manta, dan har wani duhu duhu yake gani. Ganin haka yasa Yasar ƙara kiran shi. Gani ya fice daga ɗakin babu shiri, ya sa ya bi bayan shi. Ko takalma bai tsaya ya saka ba, ka faɗi shi ya dafa yana juyo da shi. Magana nake maka, ya faɗi na yawo ta idanuwan shi akan fuskar Abdulkadir ɗin, ba kuma ya san ganin abin da yake shimfiɗa a kai. A haka zaka shiga mota kai tuƙi saboda baka da hankali? Numfashi Abdulkadir ya sauke yana jan hancin shi da yake jin kamar yaji a ciki. Muryar shi can ƙasan makoshi ya ce, "Me yasa igiyar aure ta shiga tsakanina da Wahida? Hamma, me yasa?" Rintsa idanuwa ya sare cikin alamar rarrashi ya ce, "Abdulkadir." Kai Abdulkadir din ya girgiza mishi yana jin kamar zai kama da wuta, yanda jikin shi ya ɗauki dumi saboda bacin rai. Na mare ta da safe, ban sanya akai ba Hamma, wallahi ban sani ba, amma cikin ido na ta kalla ta yi rashin kunya. Yanzu ta ƙara, ban san me ya faru ba, ban san me ne mata haka ba. Amma a karo na farko ina jin igiyar auren da ta haɗa ba ta yi min adalci ba. Da ta bani damar da zan dake ta yanda raina yake so, da ta dawo hayyacinta, ta faɗa me ne mata sai in san yadda zan yi in gyara. Dafe kai ya sarye, bai san abin da ya kamata ya yi ba. A yini ɗaya na ganin Abdulkadir ɗin na shirin susucewa, bai san me zai faru in aka ɗauki kwanaki a haka ba. Tsintar kan shi ya da musu addu'a samun maslaha su duka biyun, dan sun saka shi a tsakiya ta yanda ba zai iya zaɓen ɓangare ba. Motar shi Abdulkadir ya buɗe tukunne ya sake juyowa. Ka faɗa mata, wallahi bata isa ba. Wallahi bata isa ta birkita min lissafi ina zaune lafiya ba. Idan rigima take so Hamma, ka faɗa mata Abdulkadir ne, ta ga wajen kwana na shi yasa ta rena na haka. Da idanuwa yake bin Abdulkadir ɗin da kallo, murmushin da bai san ta inda ya taho ba yana shirin ƙwace mishi. Abdulkadir na kiran Wahida bata isa ta birkita mishi tunani ba, amma hauka yake tuburan. Tsaye yake, sai da ga Abdulkadir ɗin ya burga mota kamar zai tashi tukunne matsa da sauri. Numfashi ya sare sauke, yana hango Abdulkadir ɗin da ya zuro kai ta wanda mota ya kalli mai gadin da bai buɗe mishi ƙofa da wuri ba. Da sauri ya sare taka ya karasa kafin ya jibgi yaran mutane a banza. Dan kanwa uwarka baka ji karan mota ba ne halan? Abdulkadir ɗin ya tambaya yana kallon yaron da yake a tsorace. Da hannu ya sare mishi alamar ya matsa, da kanshi ya buɗe ma Abdulkadir ɗin mota yana faɗin, "Allah ya tsare samarin Hajja." Tsaki Abdulkadir ya ja, "Idan na zage ka a fili yanzu zaka ce na ma rashin kunya." Wata irin dariya ta kubuce mai sar ɗin, har Abdulkadir ɗin ya figi mota ya sar ɗin na tsaye ya riƙe gate yana kwasar dariya. Da kire ya samu ya shiga cikin gida har lokacin da murmushi a fuskar shi. A rayuwar shi bai taɓa hango abin da zai saka Abdulkadir susu cewa a yini ɗaya haka ba, har Wahida ɗin da kanta kuwa. Tana kicin ɗin har aka yi kiran sallar magariba. Bata miƙe ba sai da ta ƙarasa yanka dankalin tukunna. Wanke shi ta tace a kwando, tana ganin kamar yankan yayi girma, amma ta riga ta gaji. Ko bata gaji ba ma ba za ta tsaya sake yankawa ba. Ranta ɓaci take jin shi. Gas ta kunna ta ɗora kasko ta zuba mai a ciki. Tunanin ta barbaɗa ma dankalin gishiri bai zo mata ba. Amma ko ɗimi bai ba balle yayi zafi. Ta ɗibi rabin dankalin ta zuba a ciki tukunna ta fice daga kicin ɗin. Ɗakin ta ta wuce ta shige ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito. Sallah ta gabatar a nutse. Bata tsaya addu'a ba ta tashi ta nufi kicin ɗin dan ganin halin da dankalin ta yake ciki. Dankara ta same shi kasancewa man da ya sha yayi lintsim. Haka ta cigaba da cakuɗa shi duk da ya kakkare ya dame cikin man. Yana ƙara jagula mata lissafi ga baki ɗaya. Bata jin a cikin abubuwan da mata suke yi na zaman aure akwai wanda yake girki ɓata lokaci da wahala. Bata taɓa tunanin suyar dankali za ta yi mata wannan rashin mutuncin ba. Barin shi ta yi ɗan ƙari tukunna ta kwashe. Bata jira manya tsane bata juya a wani kwano ta ɗauko. Sauran dankalin ta zuba ta koma falo ta zauna. Da fitilar wayarta take ta amfani kasancewa har lokacin ba su dawo da wuta ba. Ga Abdulkadir ya jima balle zo kunna musu janareto. Ko kallo ta yi ta rage zafi. Shi ma sauran dankalin haka ta juya shi duk ya dagargaje mata. Ta kwashe tana kallon yadda a idama bai yi kyawun gani ba. Gashi sai ta yi wata sos kuma. Ba dan tana tsoron faɗin Abdulkadir ɗin ba, wai za ta soya su haɗa da shi. Sauran kayan miya da ta ɗauko a kicin ɗin Wahida ta fito da shi ta juya a tukunya, ta ɗora a kan gas. Tukunna ta ɗauko albasa ta fara yankawa. Ga yajin albasar da ya cika mata ido ga kayan miyar da ya fara kamawa. Banda tsakinta baka jin komai na tashi a kicin ɗin. Sai kuma ƙauri. Albasar ta zuba a ciki, tukunna ta zuba mai wajen ludayi 8, don kusan na kaskon da ta yi suya ne ta kusa juyewa. Cakuɗawa ta yi, ta ga kamar ya mata yawa, ta fara saka ludayi tana rage man. Ganin miyar ta ƙara ƙonewa ya sa ta kashe gas ɗin. Wani irin bala'i ne wannan? Ta yi magana kamar za ta saka kuka. Tunawa ta yi bata saka magi ba, guda 8 ta ɗibo ta ɓare. Dan da ƙashi ta zuba a ciki ta cakuɗa, sai ta ga kamar miyar ta ƙara baƙi. Ta bai baki tai, dan kanta har ya fara ɗaukar alamar ciwo. Sanda ta fito daga kicin ɗin ana isha'i tana da alwalarta, hakan ya sa ta wuce ɗaki, tana idarwa ta fara kiran namba Abdulkadir. Sau huɗu tana kira bai ɗauka ba, na biyar ɗin ne ta jirgin wayar a cikin gidan ɓangaren ta. Hakan ya sa ta fito tana ɗora murmushi a fuskarta. Sannu da zuwa. Kai kawai Abdulkadir ya girgiza mata ya zauna akan kujera. Wayar shi ya ajiye a gefe. In zubo mana abinci? Da kai ya sake amsa ta, ta wuce kicin ɗin. Plate ta samu ta juya dankalin a ciki, ta samu ƙaramin wajen zuba miya ta zuba, ta haɗa ta fito. Akan kafet ta ajiye, tana kallon Abdulkadir daga baki ɗaya hankalin shi ba akan ta yake ba. Kafar shi ta taɓa, ya sauke wani numfashi mai nauyi. Wahida ba za ta saka shi kin cin abinci ba, ba ta isa ta ɗaga mishi hankali yana zaune lafiya ba. Me wannan Nuriya? Ya buƙata yana kallon dankalin da ya koma kamar dambu a cikin plate.
Zuciyarta ta ji ta doka cikin kirjinta, nan take idanuwan da suka ciko da hawaye. Ran shi Abdulkadir ya ji ya ƙara ɓaci. Inda Wahida ce ta shigo tana kallon shi za ta gane halin da yake ciki. Kuma ko me zai ce mata ba za ta nuna ranta ya ɓaci ba. Dan ta san nashi a ɓace yake, balle ta yi shirin yi mishi kuka. Bana son kukan banza da bashi da dalili. Tambaye ki ne, ki bani amsa, me wannan? Hawayen take ƙoƙarin dannewa amma sosai suke mata barazana. Murya ta can ƙasan makoshi ta ce, "Wallahi ban sanya aka yi hakan ba ni ma." Kai Abdulkadir ya jinjina, ya san ana samun akasi wajen girki a ranakun da ran shi ba ɓace yake ba. Zai mata uzuri da cewa ɗan adam baya wuce kuskure. Amma yau haushin shi yake son hucewa akan kowa ya samu. Ita kaɗai ce kuma a gaban shi. Hannu zan saka? Ya sake buƙata yana kankance mata ido. Kai ta girgiza mishi da sauri ta miƙe ta wuce kicin ɗin. Sai da ta matse ƙwallon da ta tara a cikin idanuwanta, tukunna ta ɗauko cokula guda biyu ta dawo. Mika mishi ta yi karɓa, ya saka a cikin miyar da ya kasa gane wace iri ce. Gamin da yake kwance a miyar zai iya ganin fuskar shi idan ya leƙa cikinta. Me yasa baki sa mana nama ba? Wace irin miya ce wannan? Abdulkadir ya karasa tambaya yana jujjuya cokali a cikin miyar. Kafin Nuriya ta amsa ya sake faɗin, "Ni sos na ce ki mana. Ita Wahida take yi idan ta soya mana dankali." Yau ne karo na farko da Nuriya ta ji takaicin rashin iya girki a rayuwarta. Dan shine karo na biyu a rana ɗaya da Abdulkadir ya haɗa girkinta da na Wahida. Kishin da take ji ko kirjinta har zafi yake mata. Shi ko sunan Wahida da ya faɗi ya sa ran shi ƙara ɓaci. Babu shiri ya ɗebo miya ya zuba akan dankalin da yake gefe. Yana cakuɗa shi kamar shinkafa ya ɗebo a cikin cokalin ya kai baki. Yana jin ƙaurin da ya cika mishi hanci daga cikin bakin nashi. Haɗewa ya ba tare da ya tauna ba. Da kira iya cokali huɗu. Yunwar da yake tunanin yana ji ya neme ta ya rasa. Miƙewa yayi kawai, Nuriya yana bin shi da ido har ya fice daga falon. Tsoron kai mata faɗa ya sa bata tambaye shi inda zai je ba. Ita kanta a dole take cin dankalin. Sai da ta ji cikinta ya cika tukunna ta kwashe kwanukan ta mai kicin. Ta dawo ta zauna. Jin har lokacin Abdulkadir bai tashi janareto ba, yasa ta yi ƙoƙarin ko ta kira wayar shi, sai ta ganta aje akan kujera. Salama ta saka maranta ta ci gaba da danne danne a wayar da rashin abin kallo ya saka ta. Dan ita ba ma abuciyar chatin bace ba. Damun karatu ne nan tafi kwarewa. To duk littattafan da take bi ba dora sabon ci gaba ba. Abdulkadir ko waje ya fita, ya samu waje kan matattakalar shiga gidan ya zauna. Yana kallon farin watan da ya haske harabar gidan. Yana kuma ɗaukar tunanin shi ya watsa satin sa na biyu da tarewa a gidan shi da Wahida. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku dai ci gaba da haƙuri da ni kamar yadda kuka saba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.